Alhaji gashi.
To madalla.
To yanzu Alhaji sai yaushe kenan?
Maryam sai dare. Kuma duk yadda muka yi da uwar gidana na zo sai na faɗa miki.
To dama Alhaji akwai maganar da nake so in faɗa maka.
To Maryama, menene?
To Alhaji ba wani abu ba ne kawai ne gaskiya ko uwar gidan nan ta yadda ko bata yadda ba, ni fa gobe zan tare a can gidan. Dan gaskiya ne ba za a raba ni da 'yar uwata ba.
Saboda me Maryama? Kar ki manta mun yi magana inda zan ajiye ki daban ne ba.
Washin Alhaji tsoron me kake ji ne wai? Tsoron me kake ji? To ni dai gaskiya gwanda ma ka faɗa mata gobe zan zo in tare saboda ni na fi son in zauna ga ni ga 'yar uwata. Gida ɗaya za mu zauna.
'Yar uwarki. To ba damuwa. Idan na dawo na zauna za mu yi magana.
To shikenan Allah ya tsare.
Ba damuwa.
Dan gaskiya gwara ma ka sa hakan a ranka.
Eh.
Gida ɗaya za mu zauna gobe zan tare. Gwanda ma ka sani ka sa a ranka.
Yawwa.
Allah dai ya ji kukana. Allah kuma ya karɓi addu'ata. Allah ya share min hawaye. Kina ina? Ke wata kasuwa? Dan Allah wata kasuwa ki bar kasuwan nan ki koma gida ki jira ni yanzu nan ga nan zuwa za ki sha labari. Ina da ce ki bari in zo za ki sha labari yar uwa. To shikenan. Yawwa.
Alhaji, ka dawo?
Na dawo ta ba.
Sanda zo.
Na dawo.
Bisa dai dukkan alamu taron nan bai yi daɗi ba.
Ah, no, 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 alhamdulillah. Ya yi daɗi, alhamdulillah. Taro ya yi. Babu komai ta bawa. Kuma in Allah da ni za a tsayar.
To kuma me ya faru na ganka cikin damuwa?
Ta bawa.
Na'am.
Ina so ki fahimce ni. Kuma ki min adalci cikin abin da zan faɗa miki yanzu.
Me kuma ya faru?
Shekara nawa muna tare da ke a zaman auren nan?
35.
Shekara 35 muna tare. Tun muna mu biyu har Allah ya ba mu ‘ya'ya muna tare.
Haka ne.
Abokanai na kakkaf ɗinsu babu wanda bai ƙara aure ba. Daga mai biyu sai mai uku sai mai huɗu.
Alhaji ko wani laifi ne maka?
A taƙaice dai abin da nake so ki sani shine Allah ya aiko min da wata jarrabawa.
Mun shiga uku Alhaji, wace irin jarrabawa ce?
Allah ya nufe ni da ƙara aure.
Alhaji ban fahimta ba sai ka min dalla-dalla.
A taƙaice dai jiya Allah ya haɗa ni da wata bazawara. Kuma a jiyan jininmu ya shaƙu da ita har aka ɗaura aure. Lokacin ma da muka yi waya da ke muna tare da ita.
Aure. Alhaji. Ka haɗu da mata jiya? Har aka ɗaura aure a jiya kuma a wajenta ka kwana?
Wannan dai shine abin da ya faru. Na fito na faɗa miki ne domin kada a kawo miki zancen a bebe. Gwamma ki fara ji daga wajena.
Gaskiya Alhaji ka kyauta, gwanda da ka fito fili ka gaya min. Wannan abu na san ƙaddara ne daga Allah. Kar ka damu Alhaji, ai ka min komai. Shekara sama da 30 muna tare baka min magana aure ba. Ai ni ba abin da zan ce maka. Amma Alhaji akwai wani roƙo ɗaya da zan ma.
Bismillah ta bawa, duk abin da kike so za ki samu.
Da Allah kar ka raba mana gida, ka kawo ta nan mu zauna tare da ita.
Masha Allah, ita ma roƙon da ta yi min kenan.
Babba ce?
A'a, ko shekara 30 ba ta yi.
Allah sarki, ame ma ashe ya girme ta. Ai ba komai, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin ta bawa ta.
A'a. Kai.
Ki ji tsoron Allah Mero, wai ko dan Allah da gaske kike yi?
Haba yaya. Kawai saboda ƙarya sai in baro cikin gidana in zo in yi miki shi?
Iko sai Allah. Mahaifin wasu na kika aura.
Ƙwarai kuwa, ko kuma ki ce wuf.
Tabdija. Kin ga alhamdulillahi za ki rama duk wulakancin da ta miki. Kin san wani abu sai dai fa bacin rai da bakin ciki bai kare ba. Duk abin da ta miki akan uwarta za ki rama. Yadda ta tsaya tsayuwar daka sai da ta raba ki da ɗakin ki, abin da zaki kenan ki waje da uwarta.
Ai ba ma uwarta kaɗai ba. Ai duk wanda yake cikin gidan nan sai na yi waje da shi. Saboda cikin gidan nan daga ne sai Alhaji. Hatta ita uwarta ta zaman gidan nan sai ya gagare ta.
Kin san wani abu? Yanzu mayafi na zan ɗauka. Mu kama hanya mu je, dole ne fa wannan karin sai an yi sabon shiri. Kin san mutanen nan fa azzalumai ne, suna da mugun haɗi.
Wani irin shiri kuma?
Ah, za ki shiga gidan ne haka? Shegun mutane ne fa ba 'yan mutanen nan. Ba wani imani ne da su ba. Za ki iya shiga a yau siyo waje da ke.
Kai, ina ai ni yaya babu inda zan je. Ni fa ko kwalli ba zan shiga da shi cikin wannan gidan ba.
Ke, ki raba kanki. Ai tun da yanzu akwai kuɗi miliyan 2 za ki waro. Kin ganni nan ƙafa da ƙafa zan iya takawa ko bangon duniya ne, bare nan da Indiya ko Bangladesh zan je in samo muke kyawun haɗi wanda za ki shiga da shi.
A'a, babu inda za ki je, ni ma kuma babu inda zan je. Saboda ni na riga na gane wa'annan abubuwan duk ƙaryar banza ce. Tsafta da kisisi na da rangwada da ikon Allah, addu'a kaɗai ke zaunar da mace a cikin gidanta. Amma ba boka ko malam ba.
Lalle Mero, na fuskanci ke yarinya ce, har yanzu akwai ƙuruciya a tattare da ke, ko kuma in ce sha sha sha.
Yaya ko ma me zaki kira ni? Sai dai ki kira ni, amma wallahi ba zan je ko ina ba.
To ki tabbatar da cewa za su iya halakar da ke idan kika shiga gidan nan haka tsuranki babu shiri.
Ai babu abin da zai same ni insha Allahu. Sai gani sai hange a gidan Alhaji.
Kin ga dakata. Ni ba zan baki haka ba. Ba yadda za a yi ki shiga gidan nan haka tsuranki, ko kina so ko ba kya so, ni zan yi duk yadda zan yi in tambayo miki shirin da za ki shiga da shi domin ki shiga da ƙarfinki. Akan me?
Oho dai. Amma ni dai ban da ni. Yawa yaya, da Allah ina son ki nemo mana mata kaman guda biyu haka ko uku. Saboda yau za su raka ni gidana, dan ba zan ƙara kwana a wancan gidan ba. Yanzu shi ma ɗin zan kira shi ne in ce mai to ni fa na riga fa na shirya ya zo ya wuce da ni can gidan.
Ƙasaitacciya. Shagiyan nan, ashe dai ki ce rabo ne ya fito da ke. To ai ke baki san wani abu ba, ni ya kamata ki sarawa dan gidanku.
Amma gaskiya Abba ya ban mamaki. Wannan abu ba zato ba tsammani. Wannan ai sai ɗora mutum hawan jini.
Me abin hawan jini a nan wajen? Shi fa aure nufi ne na Ubangiji. Idan Allah ya so a yi, sai an yi shi, ba mai hanawa. Sannan kuma idan ya ce ba za a yi ba, babu wanda isa ya sa a yi. So kawai ku yi addu'a Allah sa haka ne mafi alkhairi ko? Saboda ni na san akwai ayar da ake cewa innamal a'malu binniyati.
A cikin maganar mu kuma me ya kawo innamal a'malu binniyati?
Ni dai na sani akwai ayar da ta ce idan Allah ya nufa faruwan abu ba mai hanawa. Kai bari dai Ustaz ya zo, idan Ustaz ya zo zan tambaye shi sai na zo in ƙara baki bayani.
Kai Ahmed, ka tashi ka fice min daga ɗakin nan. Kar ka sa zuciya ta sa tsine ma a banza.
Ha. Gaskiya abin ya ban mamaki, ban taɓa tunanin Abba zai ƙara aure ba wallahi.
Yaya, me nake gani a idonki kamar hawaye?
Ƙanwata menene fa? Ba hawaye ba a idona.
Don kawai Alhaji ya ƙara aure, sai ki shiga tashin hankali?
Ina cikin tashin hankali ƙanwata.
Taso mu je ciki. Taso.
Haba yaya Ahmed, ai ya kamata a ce ka tausaya Hajiya. Kai ka san zafin irin wannan abun kuwa?
Nabila, me abin tausayi nan? Hajiyan ce abin tausayi? To bari ki ji na gaya miki.
Wallahi ba Hajiya bace abin tausayi, amaryar da aka kawo ne abin tausayi. Bari ki jin gaya miki, kwana 3 ya mata yawa a gidan nan, Hajiya sai ta san yadda ta yi ta fita da ita.
Da farko kin min daidai da biki nuna Alhaji ɓacin ranki ba.
Bilki, ni yarinya ce ƙarama da zan nuna mai ɓacin raina? An na nuna mai ɓacin raina ba zan samu nasara yadda nake so ba.
Madalla, yanzu sai mu sanya za mu yi da mai tsautsayi.
Ta kwana ɗaya da shi. Wannan abin ba ƙaramin sosa min zuciya ya yi.
Shi yasa hukuncinta zai yi tsauri.
Wai yanzu ƙarfi za mu nuna mata ko mugunta ko sharri ko tuggu ko kuma sai mun haɗa ta da neman taimako. Sai na ga kamar ta yi ƙanƙanta a neman taimako a kanta.
Ai shi maƙiyi baya ƙanƙanta. Amma matsalar ita ce, duk yadda aka yi, Alhaji na son ta sosai. In ba haka ba yadda za su haɗu a jiya, a ɗaura aure a jiya, har su tare.
Ƙarya ike, ba jiya kaɗai suka fara haɗuwa ba.
Kuma menene asiri za mu nema mu raba su lokaci ɗaya. Matsalan shi ne idan ƙarfi ne ko sheri yana iya ɓaci matsalan kuma abin ya zo ya dawo kanmu.
Kai, Allah mai iko, shi kenan Bilki, na baki wuƙa da nama.
Yauwa, haka nake son ji. Ki share hawayenki yaya, yadda suka sa ki hawaye, in Allah ya yarda kaf zuriyansu sai sun yi kuka.
Bari in zo in kira Husma shaida mata halin da ake ciki.
Shikenan haka ma yayi.
Gaskiya Uzairu baka da dama.
Ƙarya ne.
To Allah ya sauke.
Wallahi tallahi ƙarya ne.
Ina zuwa.
Wallahi billahi ƙarya ne.
Ha? Husna lafiya me ya faru ne? Mutuwa aka yi ne ko me?
Ai gwara ma mutuwa.
Subhanallahi. To menene ya faru?
Abanmu ne ya ƙara aure, kuma za a kawo amaryan ta zauna a gidan tare da Hajiya.
To shine me? Kin ga da Allah samu wuri ki zauna. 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 Wai me yake damun ki ne? Tun na ga kwana biyu gaba ɗaya kin firgice kamar baki ba. Eh?
Ni fa yau dole sai na je gida. Sai na ga wace 'yar iskan ya auro, wace mai kasada ce ta yadda ta auri abba na.
To kawai dan abban ku ya aure shikenan? Me abin matsala a ciki dan an yi aure? Ki idan ba a yin auren me yasa aka aure ki? Kin gane?
Ai kai daban ne. Kai kana da matsala ne a cikin gidanka, shi yasa kai aure. Amma abban mu fa bai da wani matsala, ba abin da ya nema rasa. Hajiya ba abin da ba ta mishi. Duk duniya ba wanda take so sama da shi. Kullum cikin kyautatawa take mishi. Wallahi Abba bai kyauta mana ba.
Kin ga ai yin aure ba matsala ba ne. Kin gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu yi aure ɗaya, biyu, uku har guda huɗu in dai mutum yana da hali. Wannan ba wani abu ba ne ba. Ban ga abin tashi hankali a cikin wannan maganar ba. Ai wannan ba wani abu ba ne ba. To ai kenan shi gaba dai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda kuke jin tallace-tallace na a kafafen yaɗa labaran ƙasar nan. Wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci, ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka, ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada, maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko.
Ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Duk waɗannan matsalolin matsalolin sanyi ne, kuma idan ba a ɗauki mataki ba su kansu suna hana mace ta samu ƙaruwa. Kar ki ce kin je nan kin je nan baki samu biyan buƙata ba. Ki tawakkali ga Allah, ki zo ki same mu, mu kuma cikin yardan Allah da ikon Allah insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu baki abin da in kin sha buƙatar ki zai biya da yardan Allah. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka, wanda lokaci ba zai ba mu damar faɗi kowane irin cuta ba, amma saboda shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukar namba wayan mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani, ko ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da yake nan kan titin Ahmadiyya by Airport Road. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutane, kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Allah shine mai magani, amma cikin yardan Allah in ka zo
Islamic medicine.
Maganinmu da yardar wanda ya
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin police station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8 za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan insha Allah wannan ziyara naka da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Saka da alkhairi.
Hello Maryam. Ki kwantar da hankalinki Maryam. Na gama ba 'yar uwarki labarin komai kuma ta yi farin ciki da hakan, kuma ita ma cewa ta yi ba ta yadda ki zauna a wani waje ba. Ta ce in kawo ki gida ku zauna ke da 'yar uwarta. Haka ta ce. Yanzun nan ina shirya zan fito in zo in same ki. Ah, kin koma gida? To zan zo in ɗauke ki.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Ai, ba ƙarya. Masha Allah. A'a, inda ake arziki ba a tsiya. Salamu alaikum. Ku taya ni ji gida shiru.
Amin, amin alaikumus salam, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa.
Ikon Allah. Muna ta zankaɗa sallama gida shiru.
Hakuri ina ciki ban ji ba. A'a, amaryar ta ce wannan?
Amarya ce a ai hajiya tukuna dai.
Allah sarki.
Ai ba wannan maganar tukuna. Muna ta sallama gida ba kowa.
To,
Kewayo nan.
wallahi ina ciki ban sani ba. To ku zauna mana. Wallahi abin ne dai sai a hankali.
Kwa dai faɗa.
Wallahi wai kara suke taya ni. Ita ƙaramar ‘yar tata ɗaki ta kulle kanta. Ita kuma babbar tana gidan mijinta.
Tana ɗaki ta kulle kai hajiya?
Eh, shi kuma namijin kin san ba mazauni ba ne, yaro ne ƙarami.
Bismillahir rahmanir rahim. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya ne.
Iko sai Allah, Hajjaju. Kika ce yarinya wata shiga ɗaki ta kulle kanta. Na ce kamar ba ta farin ciki da wannan al'amarin?
Ah, ka san ƙuruciya ta yara. Ƙuruciya ce.
Iko sai Allah. Ai duk wanda ya ji haka sai a ce kamar ba ta farin ciki da abin, to sai dai ta yi haƙuri. Shi abu idan Allah ya ce lokaci yayi ba yadda za a yi.
To ya za a yi?
Al'amari ne na Allah.
Allah sarki.
A haɗa da loma tuwo hajiya a haɗiye, a yi ta haƙuri.
Haka ne. Ba komai.
Ga mai ranar Hajjaju.
To.
Kin ganta wannan yarinya amarya ƙanwata ce.
Allah sarki.
Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. A duniya ba ta da wanda ya fi ni. Ni kuma ba wanda nake burin in ga na faranta wa rai irin wannan yarinya. Saboda haka hajiya ga amana nan. A riƙe amana yawwa.
Haka ne.
A riƙe amana Hajjaju. Saboda shi ɗan yau idan ka nemi zama lafiya sai ku zauna lafiya. Idan fa baka nemi haka ba to za a samu akasin yadda ake tunani. Yawwa, idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki fa ba zai ji kunyar tutsu ya faɗa shi da ƙasa ba.
Ba ma za a kai ga haka ba. Na. Ai ni yanzu na fi ku kusanci da ita.
To masha Allah.
Saboda yanzu tare za mu zauna da ita, ta zama 'yar uwata. In wani abu ya taso kafin ku ku zo ku yi mata magani, ni na mata magani.
Allah ya sa hakan ne. Allah ya sa da gaske ne Hajjaju. Mero? Alhaji kenan mai fararen mata. Kin ganta ita ma da hasken ta raɗau take.
To ƙanwata ai dole ta zama fes fes ita ma.
Alhaji mai fararen mata kai ku zuwa wada guda mana.
Gaskiya ne.
To masha Allah yanzu hajiya ɓangaren namu.
To ɓangaren ku ga ƙofa can.
Yawwa.
Eh, ga ƙofar can.
A kiyaye hajiya, in aka kiyaye doka sai a zauna lafiya.
A to dama.
Mero?
Dama.
Tahi mu je. Mu je a shiga da bismillah.
Iye, amare, amare.
Yawwa.
Masha Allah. A'a, ikon Allah. Wani wai ta shigo kenan. Wai in riƙe amana. To wa ya ce muku an bani amana? Wannan 'yar kanzagin ita ma da ni take zancen. Za ta san da wa take duk wannan bayanan. Kawai kwanton ɓauna na masu.
Ke Mero, ki buɗe kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kin san abin da ake kira shigo shigo ba zurfi?
Na sani mana yaya Hanne.
To shi wannan matar ta miki baƙar daga in gaya miki wannan mimimi ɗin da take yi da baki take wani kwantar da kai ba komai a fuskarta. Kin ga kallonta da nake? Kar nake kallonta ba abin da yake zayyanowa a cikin fuskarta in ban da sharri. Saboda haka sai kin ba a sannu da wa'annan mashirkan mutanen.
Tabbeja. Ai ko yaya Hanne dan bata san da irin rashin mutuncin da na shigo cikin gidan nan ba ne.
Kika shigo da rashin mutunci ko na shigo da ƙuzin rashin mutunci, na so a ce na sami 'ya'yan suna nan da wannan mara mutuncin kan wannan tata. Allah ya rage aya zaki.
Ga Hajiya bata san wace ce Mera ba.
Bata san Mera ba, za ta san Mero. Ke baki san wata keta ba. Ina ma a ce da ni za a yi wannan tsallan.
Kar ki damu yaya Hanne. Insha Allahu gari na wayewa duk abin da aka yi zan daga waya in kira ki in gaya miki.
Ai abin da za a yi kenan, duk abin da za a yi ki zayyana min. Ba ina baki ba kina kin karɓa, to yanzu dai kin yadda mu ne da sa'a ko?
Kin san mu ne da sa'a da nasara, Allah ya ɗora mu akan su. Ki duba ki gani da kika baro can, gashi yanzu kin zo zaki gwaje da uwarta. Kar ki saurara mata, kin ji na gaya miki. Mu je maza ki shiga ɗaki da bismillah, da bismillah.
Kin ganni nan a zaune a falo. So nake duk wanda zai shigo ko ya fita ya ganni. Ai ko babu shakka za ku ki sha labari. To ba damuwa.
Amarsu ta ango. Hakin fito?
Har na fito, ina kwana?
Lafiya lau, na gajiya.
Ba gajiya.
Ina angon?
Wallahi yana sama yana ta sharar bacci.
Masha Allah. Bari in je in kira yaran nan. In zo in masu nasiha, nuna masu muhimmancinki a cikin gidan nan. Dan Ahmed yana baskwata, Nabila kuma tana ɗaki. Bari in je in kira su.
Wallahi tallahi ba isa ba.
Ke, Husna, dakata haka, me haka?
Wannan kuma fa wata tsiyar ta zo yi a gidan nan.
Ya me ta zo yi? Ba na gaya miki Alhaji zai yi aure ba, ita ce amaryar da ya aura ai.
Hajiya, dan Allah ki zo mu je, ina son na yi magana da ke yanzu.
Maganar me Husna, menene ya faru wai?
Magana za mu yi, mu shiga ciki na ce miki.
To, je ki mu je mu je.
Kin ga Hajiya, tashi ki bita. Ni na san za ki sha labari.
Wace irin magana mu je.
Mera ce fa, ai kaɗan ma kika gani. Kwanan nan za mu fara jera sawu, tana fita ina shiga.
Hajiya zo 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 zo.
Ke, ashe matar da mijinki ya saka ita Alhaji ya aura? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dara ta ci gida. Dara ta ci gida. A ina ta nemo shi?
Sai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Mero ta gama da ni.
Ta gama da mu dai. Ta gama da mu. To kin ga kwantar da hankalinki. Zan wa Hajiya Bilki waya ta zo. Mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu fatattake ta sai ta bar gidan nan. Sai ta bar gidan nan ba arziki.
Ta je ina? Hajiya ai ta zo kenan. Insha Allahu abokiyar zaman ki ce ta har abada.
Husna, me kike faɗa haka?
Saboda idan ta bar gidan nan, gidana za ta koma. Kuma na lura Jamilu ya yi da na sanin sake ta da ya yi.
Ke dan ubanki me kike nufi? Eh?
Hajiya, ina nufin akan ta dawo gidana gwara ku yi zaman ku a nan. Hajiya, bari in tabbatar miki zan iya yin komai don in ga Mero bata fita a gidan nan ba. Idan na ce miki komai, wallahi ina nufin komai Hajiya.
Husna, ke ce kuwa? Ko wata ce? Ni ce fa mahaifiyarki, Husna.
Kuma idan Umma Balkisu ta zo ta, ki faɗa mata kar ku ɗauki maganar nan da wasa. Saboda zan iya yin komai akan mijina wallahi.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah tabaraka wa ta'ala wannan ya halicci maganin kowace irin cuta. Ya sanar da mu maganin cutar nan da HIV. Shi kuma wannan da kake gani na ɗaga a halin yanzu.
Ɓangare ne na masu cutar sikila. In dai mai cutar sikila ya sha wannan maganin, da yardar Ubangiji maganin yana ratsa jininsa, ya wanko cutar ya fitsarar da ita. Zai kasance kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Mutumin da ya ce ya ɗau shekara 20 ko shekara 10 ko shekara 5 ko kuma ƙasa da haka da larurar HIV. Idan muka ɗau wannan da wannan da wannan da kake gani, in dai mun bashi cikin yardar Allah ko gadar ta yi, to maganin yana ratsa jininsa ya wanko cutar ta ƙone, ya kasance kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna birnin ƙasar Chadi, sai su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Don neman ƙarin bayani, muna amfani da lambobi kamar haka: 09039992353. A ɓangaren WhatsApp muna amfani da 07044135362.
Muna da amincewa na hukumomi daban-daban. Hakan ne yasa aka yi mana rajista ta ɓangaren maganin shaidar cewar yana yi.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Lawal Ahmad Jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Muna gabatar muku da sabon fim ɗin mai suna Kishiyata ga 'yan downloading, wanda duk wanda zai sauke wannan fim ɗin a downloading kuma ya sayar ma mutane, lallai sai ya sai wannan poster mai suna Kishiyata. Kuma wannan poster ta hannuna ita ce lasisinsa, ita ce receipt ɗinsa da zai saya ya manna a shagonsa da yake sauke fim ya sayar. Sannan muna da agent wanda muke da su a na garuruwa da dama, kamar a Kano muna da Abba Dan Ujile, a Kaduna muna da Ibrahim Kaduna, muna da agent a Zaria shine Bashir Ibrahim Gyada, a Daura muna da Nasiru Daura, a Sokoto muna da Umar Sokoto, a Abuja kuma muna da Najib Jabi. Sannan muna da sauran diloli da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda duk idan kuka je za ku iya samun wannan poster ta Kishiyata a matsayin ku na 'yan downloading, wanda za ku saya a wurin su ku je ku manna a shagon ku domin ku riƙa sauke Kishiyata, kuna cin gashin kanku, kuna cin gumin kanku, domin shine hanya ɗaya tilo kaɗai da za ku iya cin halak ɗinku. Duk wanda bai bi wannan tsari ba, to ya tabbatar da cewa ya karya kare tsarin doka, kuma doka za ta iya ɗaukan mataki a kansa a ko ina ne. Sannan duk wa'annan mutanen da na lissafo, duk wanda ke downloading a wannan area zai je kai tsaye ya saya a wurinsu domin ya manna a shagonsa ya rinka saukewa yana cin halak ɗinsa. Kuma sannan ƙin bin wannan doka saba ma doka ne, kuma idan aka kama mutum doka za ta iya yin aiki a kansa kowane ne. Saboda haka domin tuntuɓa za ku iya kiran wa'annan lambobi. Na gode.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wanda aka fi sani da Ɗan Borno.
Allah Tabaraka wa ta'ala wannan ya halicci maganin kowace irin cuta. Ya sanar da mu maganin cutar nan da HIV. Shi kuma wannan da kake gani na ɗaga a halin yanzu ɓangare ne na masu cutar sikila. In dai mai cutar sikila ya sha wannan maganin, da yardar Ubangiji maganin yana ratsa jininsa, ya wanko cutar ya fitsarar da ita. Zai kasance kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Mutumin da ya ce ya ɗau shekara 20 ko shekara 10 ko shekara 5 ko kuma ƙasa da haka da larurar HIV. Idan muka ɗau wannan da wannan da wannan da kake gani, in dai mun bashi cikin yardar Allah ko gadar ta yi, to maganin yana ratsa jininsa ya wanko cutar ta ƙone, ya kasance kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna birnin ƙasar Chad sai su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Don neman ƙarin bayani muna amfani da lambobi kamar haka: 09039992353. A ɓangaren WhatsApp muna amfani da 07044135362.
Muna da amincewa na hukumomi daban-daban. Hakan ne yasa aka yi mana rijista ta ɓangaren maganin shaidar cewar yana yi.